Baka da aminci da abokin kwangilarka, baka da aminci da wanda za su baka kwangilar kai, za a biya ko ba za a biya ka ba. Yau a ƙasar nan kwangila za ka yi ta miliyan 1000, billahi azimu ba za a baka kuɗin ka ba sai ka ba da wasu miliyoyin ka zube su a ƙasa, ka bayar a baka. Ciniki ake yi, kuɗinka ne, hakkinka ne, guminka ne, ma'aikatanka ne, amma ba za a baka ba. Wannan ta sa da yawa daga cikin masu kwangilanmu sun karye, sun karye, sun karye, saboda sun zuba kuɗi, sun yi aiki kuma an ƙi biya su, kuma ba wani wanda ya isa ya magana. Haka muke rayuwa, sai abin da Allah ya gyara mana. Zubar da jini, sace-sacen mutane, gashi nan wannan kam za ka yi ta magana daga nan har jibi ba za ka kare ba. Yau ina ne kake da garanti yana da aminci? Wace hanya ce za ka bi ta hankalinka a kwance? A gidanka an zo an ɗauke ka, a kasuwarka an zo an ɗauke ka, ana tare tsundum da mutanen da suke masu mummunan manufa, duk muna tare muna rayuwa. Duka mun rufe ido mun manta cewa akwai wani Ubangiji da yake jiran mu. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji yana ga mafaka, yana jiran kowa. Ka yi mai kyau ko kar ka yi mai kyau, ka cuci mutane ko ka taimaki mutane, ka agaza musu ko ka zalunce su, akwai mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut, kullu nafsin za'iqatul maut, kullu nafsin za'iqatul maut. Babu rai da ba za ta mutu ba. Da ka yi mai kyau ko kar ka yi. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Duniya gajeriya ce, duniya ba ta da tsawo. Ba za ka gane haka ba sai ranar da aka binne ka, aka sa maka turbaya. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahida ahata bihi shuhubul iqtirabi. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.